Saboda ɓarayi na shigo mana ga gida. Wurinmu suka zuwa don su yi ƙoƙarin lalata mu, amma Allah bai taɓa ba su sa'a ba. In ana ruwan sama haka nan muka lallaɓewa, in an gama sai mu a'aza kayanmu. Ko yanzu kana ganin ga wani zane nan nan mun ka kwana shekaran jiya da jiya da an kai ruwa.
Yanzu nan nan kuka kwana ku dukanku?
Duk dukanmu, shekarar mu ko 6 wurin ga.
To idan ana zahi ya kuka rayuwa?
Waje muka kwana.
To ga gidan kuma kusan buɗe.
Eh, haka nan muka kwana, amma dai ba kwana ba, sama sama. Ƙadangaru da komi duk suna shigowa, amma dai ba abin da ya taɓa cizo mu. Har kunamu ana gani wurin in ga zahi ne. Sai dai a kashe su, amma babu wanda ya taɓa cizo cikin mu. Muna jin baƙin ciki da damuwa, ga mu ba mu da inda za mu komawa.
Ina 'yan uwanku?
Muna da 'yan uwa, amma dai su ma ba su da hali gaskiya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan bayan Allah labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake su. Waɗannan yare ne su ƙwara biyar, dukkansu a marayu ne. Waccan ne da ke zaune ita ce mahaifiyarsu. Kimanin shekara 6 mahaifinsu ya rasu ya basu a cikin wannan kango, wanda kangon ma a ara mai an kai zauna tare da su ba. A wanda yanzu haka wurin da muka suke rayuwa, wallahi ko dabba bai kamata a ce tana rayuwa cikin su ba, cikin wurin ba. Amma su a cikin wurin suke rayuwa, kuma ga su dukkansu kusan in ce mata, sai wannan yaron ƙarami wanda yanzu ko shi a wannan bidiyon da muka yi kuka yake akan yanayin halin rayuwar da suke ciki. Wannan wuri dai wallahi dabba bai kamata ta tana rayuwa ciki ne ba, tana magana ɗan adam. Ko ina ya hude, langa-langa ne wurin, langa-langa saboda yanayi. Har an waye gari cewa langa-langan ya canye. Kuma abun tashin hankali shine an ba su notice na cewa su tashi su bar wannan wuri saboda za a yi gyaran wurin, wanda ya sai wurin, wanda ba san inda za su je ba. Ba mahaifi, ba su da 'yan uwa ko masu halin a taimaka masu. Wanda haka yasa sun ka sanar da mu halin da suke ciki. Mun ka zo mun ka masu wannan bidiyo domin ku taimake su. Waɗannan yara dukkan su dai mata ne an ka ebe wannan. Kuma kullum suna cikin halin ɗarɗar na gada wasu tsallako gidan su lalata masu rayuwa. Kasancewar ta ko'ina ana iya shigowa wurin. Mun sani cewa dama muka yi bidiyon al'umma mu nuna muku ku taimake su. To waɗannan bayan Allah na daga cikin waɗanda suke cikin wani yanayi kuma sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana da halin da zai taimaki wannan bayan Allah, zai iya zuwa wannan unguwa ta Gadar Baga a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ganin su ya taimake su. Haka zalika wanda ke da hali ko da naira guda ne na wani abu da zai iya tallafa musu domin ko da haya ne su samu su kama.
Sunana Izzatu Abubakar.
Shekarun ki nawa?
18.
Ya kuke da wannan bayan Allah da ke gehenki?
Mahaifiyarmu ce.
Ina mahaifinku?
Ya rasu.
Tun yaushe?
Shekara shi 6.
Ina manyan yannanku suke?
Ba mu da manyan yanne, mu ɗaya ne, ni babba gare ta.
Ya kuke rayuwa a wannan wuri?
In ana ruwan sama haka nan muka lallaɓewa, in an gama sai mu a'aza kayanmu. Ko yanzu kana ganin ga wani zane nan nan mun ka kwana shekaran jiya da jiya da an kai ruwa.
Yanzu nan nan kuka kwana ku dukanku?
Duk dukanmu, shekarar mu ko 6 wurin ga.
To idan ana zahi ya kuka rayuwa?
Waje muka kwana.
To ga gidan kuma kusan buɗe.
Eh, haka nan muka kwana, amma dai ba kwana ba, sama sama muka yi saboda ɓarayi na shigo mana ga gida.
To ɓarayi ga ya bani a gari kuma ya kawo su?
Wurin mu suka zuwa don su yi ƙoƙarin lalata mu, amma Allah bai taɓa ba su sa'a ba.
Yanzu ina kayan da kuka sa?
Suna nan duk sun bushe, ga su can sassargahe. Sai wa an gana ƙulli.
Ya maganar a wurin ku ne ko dai?
Ba wurin mu ba ne.
Ina mai wurin?
Mai gidan Benin sai waye da ya sayi mu an ka tallata mu, ba mu da halin sayi, sai ya sayi yabban mu ciki.
To yanzu kun ce ya ba ku a notice, ya ce muku cewa ku yi me zai yi wurin?
Ya dai ce gyara za mai mu tashi.
To yanzu a wani yunƙuri kun kai na barin wurin?
To muna nan dai muna addu'a Allah ya hore mana wani wurin da za mu zaunawa.
Me ya hana ku kama haya?
Ba mu da kuɗi, abin da ma za mu ci wahala ya kama na balantana kuɗin haya.
To wannan wuri gashi da yanzu muna wannan interview ga ma ƙadangare ta ƙasa zai shigo wurin.
Ƙadangaru da komi duk suna shigowa, amma dai ba abin da ya taɓa cizo mu, har kunamu ana gani wurin in ga zahi ne. Sai dai a kashe su, amma babu wanda ya taɓa cizo cikin mu.
To yanzu da daddare gashi dole da ruwa ta ƙasa ta sama su shigo wurin. Ya kuka kwana wurin bayan an ƙara ruwa?
Kayanmu na jikinmu wa'anda a gare mu sai mu shinshinhiɗa, a shinhiɗa zane, riga, ɗan kwali, a samu dai a lulluɓe ruwan sai mu kwanta. Ko da sahiya ka yi duk kayan mu har wa'anda aga jikin mu duk sun jiƙe saboda wurin gaba ɗaya shakaf ya kai.
Ya kuka ji rayuwa a nan wuri?
Muna jin baƙin ciki da damuwa, ga mu ba mu da inda za mu komawa.
Ina 'yan uwanku?
Muna da 'yan uwa, amma dai su ma ba su da hali gaskiya.
Wani zai ga wannan bidiyo ya so ya taimake ku. A yanzu ke a matsayinki na babba, ya kika ji rayuwarki?
Ina jin baƙin ciki sosai saboda na ɗaya dai ba mu da inda za mu zauna, ga matsalar abinci, ga bashi, a zauna a yi ta ɓacin mahaifiyarmu ana gaya mata magana, sai dai maƙwabta su zauna suna ta ba da haƙuri. Ko kwanaki ba a daɗe ba na yi rashin lahiya ƙwarai, tatta kashin kuɗi har ta an so kuɗin mutane ana min magani da tunanin in na ji sauƙi mu kama sana'a a biya, kuma abin duk ya lalace. Yanzu haka kwanaki wata sai da ta zo ta ce sai ta yi ƙara ta maƙwabta na ta ba ta haƙuri, ta ce ko ta yi ƙara tun da dai ba babu za ta ba ta ba, ba ta da abin da za ta ba ta.
Wace sana'a kuka yi a can ba?
Gara dai dawo muka yi.
Yanzu ha?
Yanzu ba mu sana'a komi.
To ina kuka samu abincin da kuka ci?
Haka nan dai muka gurgurawa. Haka nan muka zama, wataran kuma in an samu an yi dawon ta an so nuri don kan ma bashin da aka biyar ta ba ko ina aka ba ta bashi ba. In damuwar ce ta ishi ta muna jin yunwa sai ta je ta anso gero mai dawo saura a sai, in ba a sayar ba sai a shanye.
Maganar makaranta ha?
Gaskiya cikin ba wadda ta yi boko, ni ɗaya ce ne karatu.
Ke ba ke na kin ka tsaya?
Ni daga firamare.
Me ya hana wuce sakandare?
Saboda ba mu da kuɗi, kuma lokacin ma ganiyar mahaifinmu ya rasu.
To su haƙanninki?
Su gaskiya ba su yi boko ba, ni ɗaya ne, amma dai gwargwado suna da na addini.
Wani zai ga wannan bidiyon so ya taimake ku, wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Gadar Baga.
A gidan wa za a ce za a gane ku?
Gidan marigayi Garba Mai Sakai.
To Allah ya samu dace.
To
Wani kira zaki ga al'umma da duk da ganga bidiyo ya zo ya taimaka muku ko da da 'yan kuɗin da za ku kama haya ne?
Muna roƙon Allah duk wanda ya wanga abin ya taimaka mana, ya taimaka ma rayuwarmu, saboda ga mu dai mata ba wani ƙarfi gare mu inda za a cewa ka hita wani wuri ka je ka biɗo kuɗin da za ka ci abinci ba, ba mu da shi.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.